Menene abin kunya a cikin wannan maganar abin da ta riga ta san abin da ke tsakanin Dawa abin da ya sa ni kiran ka. Na ji ka ce za ka tafi amma kuma ban gaya lokacin da za ka dawo ba.
Ai insha Allah da daddare zan dawo.
Haba Muhammad, idan ka ce kuma da daddare za ka dawo, ya zan ji a raina? Kuma zai ɗebe min kewa. Idan ina ganin ka sai da duk cutar da ke damuna ba na jin ta. Amma kuma da zaran ba ka nan sai in ji ciwon gaba ɗaya ya dawo. Kuma kai ma na san da ba ka so a ce ciwon ya sake dawowa ba.
Haba Sumayya, da Allah ya sa kin san abin da nake ji a raina, da cikin mutum ya da duk abin da na gani. Kuma a halin yanzu inda a ce za a iya cire wani abu a jikina, cutar ta fita daga jikinki, to da sai a cira. Ko kuma da wani yana karɓar ciwon da ke a jikin wani, da na karɓi ciwon da ke jikinki. Kuma da zai yiwu na zama ni ne zan yi jinyarki, da na yi. Domin yanzu ma tafiyar da wata dole ce, don ba zai yiwu a zauna ga ni ga ki ga baba kin san abin da kunya. Wannan shi ne yasa, amma insha Allah da an yi sallar magariba zan dawo.
To shi kenan. Ina iya zuba ido na gani.
Gobe ma na ce zan dube ta, Allah ya kare gaba, Allah ya kiyaye. Zan je in dube ta gobe ma Allah ya kai mu. Ina ya ka sai ya da.
Suna nan lafiya.
Ni gani ne duk ka rame ka ƙwalla ranka akan abin da wanda yake ba shi kenan ba, gashi duk ka rame sai ka ce inda ya haɗe allura duk ka sirance. Ka san komai na duniya fa haƙuri ake kuma ake ɗauke hankali daga kan abin da duk abin da ya same ka. Dama Allah yana jarraba ka ne da wasu abubuwa wanda zai ɗore maka idan za ka iya daure su ko ba za ka iya daure su ba. In ka haƙuri ka daure sai ka ga Allah ya baka mafi wannan. Ka haƙuri ka rabu da su. Sai sun ga baka da kuɗi shi isa suke yi maka haka. Wata rana sai labari. Ko abin da ita yi bawa. In yi haƙuri sai iga bayansa.
Ya wata amarya kuma ya mana. Eh, wata da lafiya. Wata lafiya. Eh. Me ya faru? Jiya da rana, da misalin ƙarfe 12 na rana, ta faɗa wata rijiya a bayan gidansu. A taƙaice dai, yanzu Sumayya tana asibiti kuma na ji labarin an mata ƙarin jini da ruwa. Ba mu ga zama ba. A wurin, ba mu ga zama ba. Ko? Ai asibitin kawai kuwa da ƙwarai da gaske. Yanzu abin da za a yi, yanzu gida ka canza kayanka. Ni zan je nan dawo, kafin ka shirya na dawo sai mu je kai. Dana da jira a ne. Ka jira shi a yi ne, to bari in je ne in dawo. Bari in je yanzu nan zan dawo, zan zo in same ku.
Ba abin da ciwon nan yake ji da shi. Tunda duk faɗin duniyar nan ban ji mutumin da nake so kamar wannan ba.
Wannan hoto ne kuwa. Ki gani? Ke, wanda yake da abin da ya yi. Ita ne gani wa ɗan abu ne.
Ai wa ɗanka ne.
Hoton ne yana ke cewa abu ne.
Allah zai ba da sauƙi.
Amma da ya labarin Kaduna ko da kuma sannan mai dawo da kai?
Wato labarin Kaduna dogon labari. A taƙaice dai kasancewa ta a can na kasance cikin ɓacin rai da baƙin ciki da damuwa fiye da taki. Kuma dalilin dawowa ta saboda wani takarda da na gani cewa za ki haɗa ni da shi sa ne ta ƙoƙarin sai na zo na same ki. Kuma ga shi dai Allah ya sa da na zo na tarar dai abu ya so ya ɓaci, amma Allah ya gyara.
Ai wato Sumayya abubuwan da muka gani sai mai gani.
Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Amin.
Sannu kuma yau. Yanzu ne. Ɗan ɗan da ina so ki zo ki zo. Ina so da wani.
Kuma ga kuɗin da wannan ya kawo.
Ka Shi ne Allah ya tsari gatari da saran shuka, kuma ido baya mutuwa sai dai ita rufe.
Wannan gaskiya.
Saboda haka ku raba tsakanin su, kuɗin ba ku taɓa su da wani ba.
Dama ina so ku je. In shi wannan yaron da na gani a kusa da ita, ni ne da ke da shi. Ai shi ne zan ba da kai. Wasu da kuma na kafa. To yanzu kana nufin wa kake so kenan? Yawa kake so da sanya kamar ka kamar yawa kake so. Ai kuma tana so ko ba ta so kake so. To dan ita a gida in ga ma gaskiya. Kuma yanzu ne ma da ban gaskiya. Yayin nan a dalilin soyayya da suke ma nisa da nisa ba ta wani ne ba. Kuma ka ba su kana wasu kuma gaskiya. Da kake wani zancen kakanni kakanni, to kakannin da za su zauna ma da ita ko kuma ne?
Lalle mu shi ana kuɗin ƙasa. To ya wani. Ba ni ka zo nan yanzu ne ya abu.
Ya ne abin ne? Abin ne kawai wani ba hakura ba.
Wannan kuwa.
Muna nan sai mun ga abin da ture buzu na ido. Haka, wani abin da ya ture buzu na ido dai wani abu ne ya ci. Kuma wannan shi ne biyu kama.
Gaskiya abu kafin ma mu kake yi kuma an bar shi kuma ga ruwan bana. Ni ba za mu hakura ba. Ba gani ko? Ko kuma duk wani shi ne gani mun sai mun ga abin da ke
Waye ne hoton? A wannan hoton kamar da aka ɗebi jini a jiki sosai. Ya aka da jini ba? Shi da aka sawa. Aka zuba a jiki na jini ko a jikin ka aka zuba. Da na ga kina murmushi. Ko kuma ko za ki duba da murmushi na tuna lokacin da aka ɗebi jinin aka zuba a jikinka. Ranar yau soyayya ta nisa. To shi yasa na ga hankali ta ya bala'i tashi. Yau soyayya ta ta kai soyayya.
Baratu, da na fito da nama an tashi ba. Da ni ba zama na goyi ba.
Ba ai shi ne ya
Eh, a gurin ki ba? Mutum da wani aure ne na ta. Sai dai wasu ne. Zan je wajen wasu na gidan gurin.
Ya kuma ba a nuna. Wata kun zan ya tafi a kasuwa.
To a girma mana ku ganin zai kawo.
Haka ma za ka ce?
To me zan ce, na yi kuma sun karin magana kamar wata ba ta sani ba.
A ce kuma yau budurwar ka ce?
Ai farar budurwa ta ce kuma ta hakika. Ba ba ce laga-laga ba, ta hakika.
Sai kake son musamman ka ce?
Na daure a tsaye. Matuƙar kuma tana raye ban ga za mu canja wata ba.
An ta mutu ba ya za ka soyayya.
An ta mutu shi kenan, soyayya ta mutu a wajena. Sai kawai yanzu da ido ina kallon masu yi.
To yanzu idan ka aure ta fa?
Shi kenan wurin ya cika kuma sai mu zo mu shirya sabuwar rayuwa irin ta ango da amarya.
Yaushe za ka nuna wata?
Eh to zan iya ƙarawa amma kuma ba yanzu ba, kuma kun san akwai dalilai da suke sa mutum yana ƙara aure.
Wata ce ko za ka gani?
A'a, ina gaya miki dai. Na farko dai rashin zaman lafiya yana sa mutum ya ƙara aure, ƙazanta tana sa mutum ya ƙara aure, rashin ladabi yana sa mutum ya ƙara aure. To ni ko ina ganin ina aure Sumayya duk ɗayan daga cikin wannan ba wanda zai faru. Saboda haka wancan aure in ma zan yi ba yanzu ba.
Ana mamakin yaushe za ka baka aure kuma cikin Sumayyar ladabi wani abin da wani kuma ke so Sumayya ta ba ta maka ba. Za ka ko miji bai tafi ɗaya.
Ai na san da haka, amma kuma auren mace da ake zama farilla ba. Idan shi kansa ma auren gaba ɗaya an inda zama kana da hali ba, ba za ka yi ba. Ko kuma in ce idan ka san ma za ka iya kare kanka daga dukkanin wasu abubuwa. Saboda sai ka iya sauwaƙe wa kanka. Saboda haka auren ta yanzu ya zama farilla a gare ni, tunda muna son juna kuma Allah ya bani Kina da gaske ne. Allah ya ƙara sauƙi. Za mu ƙara dole ma da Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya kiyaye da bakin ji. A gaskiya wannan bayani yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Saboda yarinya idan kace don cikin kwalliya kamata a bata. Shago tsawa da Hausa ta kawo gaskiya ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya kamata a duba. Domin ya suna son wani ina so suna son jinin su. Saboda ya kamata a bata.
To wannan abu da ka faɗa na yarda da shi gaskiya fi sabi da to amma kai da kai da Alhaji kun san yadda tsakanin mu ita da Hajiya akan wannan magana. To da ni ne wanda zan iya tunkarar ta ba.
Ni a ganin muke za su yi maka shi. Mu za mu je tare da mu da ya da Allah to mu ga da ne. Kuma a kuma da mai Allah ya kiyaye.
A wannan ɗan yarinya tana abu kamar da ni, wani yaro ya dafa wada ga yaro ko kirki mai son da mai mutunci yaro ta riƙe wani mutu a cikin yaro wanda ko da ke kawai bai taɓa gane ba, ga yaron kirki wanda ko ya ce ko suna alheri baya karewa, kuma gidan nan ma zai daɗi ni da kai na sai ya ɗauke ni ya nuna ni ga ma'aikata ya ɗauka wanda za su zo da kula da ita ta riƙe wa wani mutu a cikin yaro.
Babu yaron da gani tun da ya fara zuwa kuma ba ya cikin tun da aka nan da ya da tsoron Allah ya gani biyan zan ce ya gani ko yaran nan duk abin da ya ta kashe shi da kamar da wani sai mafi alheri cikin ta ka ba su. Saboda kana iya na sani ya kamata su je su ba na haƙuri domin a ba ka cikin a wani abu da ya sa abu saboda Allah ya mu Allah ne ke ba shi ke bayarwa shi ke hanawa kuma ba wa maki wannan yaro da ake ganin kamar da zai ba wani abu ne nan gaba Allah ya azurta shi ya zama wani abu a nan gaba. Kuma ga wannan yana ganin da kawai a hakura a ba wanda kuke so.
Ana zaune lafiya kun ne ya fi ƙarfin kai ku je ku ba wanda kuke so. Ni ba ruwana a cikin wannan kira. Kuma da kuke so in ma ko za a zo ya ku je ku ba. Shi ke nan. Wanda ake ba a so ya mutu. Ni ba ruwana ku je ku yadda za ku yi.
To ba wa wani.
Muna gabatar muku da mashahurin kamfanin wallafe-wallafe da ɗauki da sai da littattafai na Gidan Dabino da ke lamba 570 Sabon Titi Ɗan Dago. Kamfanin Gidan Dabino ya yi fice wajen buga littattafai da mujallu da kalandu da rasiɗai da katunan gayyata da fayil-fayil da takardun shaida ko na sakamakon jarrabawa da duk abin da ya shafi ɗauki ko tace littattafai wato editing da dai sauransu. A ɓangaren sayar da littattafai kuwa abin sai wanda ya gani. Muna maraba da 'yan sari ko masu sayan ɗaiɗai daga ko'ina cikin duniya. Muna kuma karɓar kwantiragi daga hannun gwamnati da ƙananan hukumomi da kamfanoni da 'yan kasuwa ko ƙungiyoyi masu zaman kansu. Ba mu tsaya a nan ba kawai, muna shirya wasan kwaikwayo na Hausa a bidiyo ko talabijin. Muna kuma shirya talla ga kamfanoni da kantuna da kuma duk mai buƙatar a tallata masa hajarsa ko wajen aiki da masana'anta ko kuma masu son a ɗaukar masa taron ɗaurin aure, taron suna da lancin ko fati da makamantansu. Gwada ma yau ku ga bambanci. Hausawa sun ce sai an gwada akan san matsarai. Sauƙi da inganci shine taken mu, cika alƙawari shine babban burinmu. Don neman ƙarin bayani sai ku sadu da shugaban kamfanin Ado Ahmad Gidan Dabino a lamba 570 Sabon Titi Dandago Kano, ko a buga waya 0646363839 Kano, Najeriya.
Ni kuma abin da na sake dawo da ni kan maganar yaron nan. A raba su da Sumayya. Ya nace mata, wannan yaron sai ka ce na yi. Ya nace mata. Kuma ni na fi son a raba su da shi. Ta ji ba abin da take so in ba Abdulkadir ba. Shi ko ya nace yaron. Ni dai na fi son boka a taimaka mana a raba ta da yaron nan. Ta liƙe masa mun rasa yadda za mu yi da shi, ita ma yarinyar mun rasa yadda za mu yi da ita. Mun rasa kanta.
In ba maganar Muhammad ba, ba abin da kake amsawa. Duk abin da kake so a riƙa kiran Muhammad ɗin. Ta ji banda Abdulkadir ba wanda take so. Ana ba ka nasara. Sannu da gajiya. Sannu da gajiya hannu.
Ai muna nan muna ci gaba da Muna ci gaba da wannan aiki.
Sannu da gajiya. Sannu da gajiya hannu.
Za a samu nasara.
Sannu da gajiya hannu.
Za a samu nasara.
Sannu da gajiya hannu.
Za a samu nasara akan abin. A je a jiƙa a riƙa bata. A jiƙa a riƙa bata. San za ta ji ba ta son sa, ba ta ƙaunar mai ƙaunarsa. A je a jiƙa.
Mun gode.
To, to, ni kuma masu arzikin na su. To, sai na ji. Ya ji. Bani, sannu.
Kuma wanda ke yake zuwa wuce yana na wancan zuwa.
To ka je ki ce masa ina zuwa, ka ji ko? Na ji ko? Ka je na abu. Ba dai ka ba. Ka ce ina zuwa yanzu. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sumayya, unguwa za ki ne?
Unguwa ne.
Har ina kenan?
Har wajen masoyi na Muhammad.
Zuwa wajen, in ce zuwa wajen ai ba zuwa unguwa ba ne Sumayya. Ke dai ki faɗi inda za ki. Wani unguwa za ki je kawai ki gayan gaskiya.
Ai ban da wata unguwa da ta wuce zuwa wajen ka.
Da shi kenan Sumayya. Ni ma da an bani da wata unguwa da ta wuce zuwa wajen ki. Kin ganin daidai kenan ko? A daman Sumayya na kira ki ne domin in sanar da ke cewa baƙo zai yi halinsa. Kuma da dalilin dawowa ta dan dai kada ki salwanta saboda ni. Kuma ga shi Allah ya nufa hakan ta samu ba ki salwanta ɗin ba. Zan ke gida. To saboda haka gobe yanzu insha Allahu na tsufa a Kaduna. Ni haƙuri da wannan kaddara da Allah ya ɗoro mana, kuma kin san ki ɗauka a ciki cewa duk abin da Allah ya yi wa ɗoro wa bawansa shine daidai. Kuma ina baki shawara ki haƙuri ki bi umarnin iyayenki ki auri duk wanda suka ce. Kuma ina fatan Allah ya ba da zaman lafiya. Ya abin da zan ce miki kenan.
Muhammad, na ji abin da ka faɗa, amma kuma ka tuna da alƙawarinmu idan ba aure ka ba na ci amanarka.
Sumayya, ba kuka zaki ba. Wani abu da ya faru kaddara ce. Saboda haka kada ki damu, kuma na san ba laifinki ba ne, fin ƙarfinki aka. Ki yi haƙuri.
Idan an fi ƙarfina, ai ba a fi ƙarfin mutuwa ba. Wallahi Muhammad, a yadda ƙaunarka ta zama jinin jikina, kuma ta zama ɓargon cikin ƙashina, ka tuna fa kai ne ma'abocin ƙwayar idona, irin wanda ma'abota soyayya suka saba da shi. Saboda haka za a yi ka tafi ka bar ni cikin wannan hali. Ban san yadda rayuwata za ta kasance ba, kuma na san matsayina a wajenka ba zai sa ka tafi ka bar ni a cikin wannan hali ba. Kuma na san ba za ka so ka ga na tozarta ba. Saboda haka nake fatan za ka share mini hawayena. Domin inda mutum ya fi ƙarfin tulu a nan yake tambayar kasko. Nan take a fasa a bashi. Kuma idan ka ga wannan tafiyar taka ba ta fasu ba, to mu tafi tare. Kaga ko gida ma ba zan je ba. Saboda haka idan mun je can sai kotu ta ɗaura mana aure.
Hakika Sumayya, wannan jawabi naki ya tayar min da hankali, kuma ya sa ko da na yi tafiyan nan hakika tashin hankalin da zan shiga sai ya zarce naki. In dai da soyayya tsakanin ku da mutum ba za ka so ka ga ya shiga wani mummunan matsayi ba. Saboda haka Sumayya, wannan tafiya na fasa ta, kuma sai ranar da kika ga ko in ce kika yarda sannan zan yi wannan tafiya.
Dan kin san an ce duk inda mai riga aro za shi da sanin mai riga. Sumayya, kada ki je gida a ga fuskar ki da alamun kin yi kuka.
Ko kuma suna tsoron kiran to rai ne. Albishirinka, albishirinka, albishirinka. Bayan ya sai daɗi Muhammad. Gaisuwa da so da ƙauna waɗanda ba su da adadi a gurin mu tamkar ruwan maliya. Ko da yake na san za ka yi mamakin ganin wannan wasiƙa domin ba mu daɗe da rabuwa ba, saboda haka ina fatan duk wannan mamaki za ka daina shi. A taƙaice dai dalilin da ya sa na rubuto maka wannan wasiƙa shine domin na sanar da kai cewa garin da aka ƙi a nan aka kwana, ko kuma in ce wasu sun so fari Allah ya saukar da ruwa. Abin da nake nufi a nan, maganar Abdulkadir ta tashi, ba ita babu alamarta, saboda haka yanzu magana ta daidai kai za a bani. Wannan bayani da aka yi mini a gida shi ne ya sa farin ciki da ɗoki suka kama ni, na kasa barin wannan magana a raina. Shi ne na aiko maka da wannan wasiƙa domin kai ma ranka ya yi fari kafin dare ya yi mu haɗu mu tattauna. Wannan abin farin ciki a gare ni, ka san an ce da abokin daka akan sha gari. Daga ƙarshe ina fatan za ka zo da dare domin mu yi wa juna barka da arziki. Ina roƙon Allah ya tabbatar da wannan aure namu, ya daɗa kare mu daga sharrin mahassada masu gulma da makirci. Allah ya sa su gane gaskiya su daina wannan mummunan aiki. Haza wa salam, sai ka zo. Ni ce mallakin ka Sumayya ta Muhammad.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka, Allah ka sa haka shi ya fi alhairi gare mu.
Wannan matsalar magance ne yana da abin da shi ya kishe kai rana ɗaya. Shi ne yanzu ma da yuri abin da tukunna. Na baka wani abu ba, ai wannan yaron duk abin da muka yi masa ya yi daidai. Domin dan a sani zai ci ɓarna. To mu an su gane kai kan wannan al'amari, mun yi asirin abin da ake cin ko ba haka ba? Saboda haka ai dole ne mu nuna masa cewa mu muna da matsayi. Mu yi abin da cewa ai shi kenan. Wato tun da an yi asirin, abin kamar ƙara soyayya ake yi, kamar soyayya ƙaruwa take yi, saboda haka abin da ya fi dacewa ne. Allah kuwa. Allah kuwa to gina wani da zai zai biya. Allah sarki. Ai ba ga ce mugun nufi za a kashe ɗan kura. Me kake nufi Rabiu? Abin da nake nufi, ku saurare ni da kyau ku ji. Duk wanda Allah ya taimaka ko kuma duk mai gaskiya yana tare da Allah. Abin da nake so kai Abdulkadir ka fahimta a nan. Wannan yaron ku da kuke mai wannan kulle-kullen ba shi ne ce ba ya son ka ba.
Kai wannan can.
Yarinyar nan ita ce tace ba ta son ka. Kuma ko da shi tace ba ta so dole ya haƙura. Ka gani? Kuma kai ɗin nan da a rana ɗaya ka fi ƙarfin a ɗaura ma aure da mace goma ma in kana da buƙata, yaushe za ka tsaya kana wani ɓata lokacin ka akan wannan? Shi ya san shi ba matsayin mu ɗaya da shi ba, ya zo ki takara da mu. Yanzu ba an goya da kamar ina waye bai san ba. Sai ka da muke da shi ko ba haka ba? Wannan mace da kake ma ai ba ta so ba. Amina, abin da nake so ka fahimta. Talauci da shi wannan yaron ba shi ya ɗora kansa ba. Abu ne daga Ubangiji. Kuma mu ɗin da shi abu tsarin da yake takama ba wani abu muka yi wa Allah ya ba mu ba. Saboda haka kawai ni ina ganin shawara ta a nan gurin, duk wani abu da kuke kulla kuke neman kulla na mugun nufi, a hakikanin gaskiya abun kunya ne a gare ka. Domin ne kai za ka jawo kanka bakin jini kuma ka jawo iyayenka abun faɗa a garin nan. Duk garin nan waye bai san mahaifinka ba, ko kuma duk cikin mu nan waye bai san mahaifinka ba duk garin nan. Kuma yau a ce gashi ka zo kayi wani abu wanda zai jawo mahaifanka bakin suna. Wannan abu ina ganin bai dace ba. Kawai ina ganin abin da ya kamata ka yi a nan, ka fawwala al'amarin ka ga Ubangiji, ka haƙura kawai. Wannan yarinya Allah ya mata ce ba yadda za a yi. Kun shawara ta kenan, amma in kuna ganin cewa Wannan magana da na gaya muku ba ta yi muku ba, Allah ya ba ku haƙuri kuma Allah ya huci zuciya ni kuma tafiya.
Ga wanda yake da har habari a kansa. Wannan abin da yake nunawa ga baki ɗaya darasin shi ne cewar lokacin da ba a yin nafila a cikinsu. Ma'ana kamar da fara da lokacin fitowar rana da faɗawarta yayin ita kanta huɗubar sallar juma'a. Haka na irin lokacin takurar lokaci ɗin yayin da idan za a yi nafilar lokacin da zai bara ainihin farilla kan sai lokacin da riga ya ƙure, to shi ne kuma ba za a yi nafila ainihin a wani lokaci ba. Shi ne kuma da ko kuma bayan fitar lokacin na wannan nafila kawai sai a yi sallar farilla. Aka ƙara ganin cewar ga wanda yake da sallar ta farilla a kansa. Haka na an karhanta yayin fudowar alfijir. Nan kuma yana nan banki, wancan haramci ne, wannan kuma karhanci ne na fudowar alfijir. Sai dai har zuwa fudowar rana, a zuwa gwargwadon tsawon goron mashi.
Malam, ina da tambaya.
Na.
Menene goron mashi?
Amma na goron mashi misalin suka bayar, yayin da rana ta fito ta ɗan ɗaga kamar tsayin tsakanin ta da Allah sun daga ƙasa ɗin ya kai kamar tsawon goron mashi. An san mashi to dai wannan misalin tsayin in duk ɗaga kamar haka, to daga nan a'in na kula inda wannan da ke suna da ɗan ɗaga ba.
Daga nan zuwa
An ɗan ɗago. Akwai tambaya ne?
Kama kallawo ba, kamar mutum ne ya zo ya tarar da liman ana sallah ya zo zai bi jami'i.
Na.
Yana zuwa sai kasance shi kuma limamin a lokacin alwalarsa ta warware. Shi kuma wato ya zo ya riske suna sallah. Yana zuwa kuma limamin da ya kama hannu ya kama wani sai ya kama wannan mutumin da ya zo.
Ma'ana masa buki.
Yawa masa buki.
Ba shi aka fara sallah.
Ba shi aka fara sallah ba.
Na.
To ya matsayin ya abin da ya kasance kenan wannan?
Na'am, na samu da irin wannan, shi wannan limamin makabuci. Abin da zai ci gaba da limanci ya cika masa sallar su, sai su zauna, sai su jira shi, su zarce ya cika ya ciko tasa abin da aka tsere masa. Sai ya su sallama tare da Imamu. An fahimta.
Wai ya kike ne ana ma magana kana jin mutane?
Allah ku haƙuri, wallahi ban san da ni ba. Allah ya ba ku haƙuri.
Sarki yau yake jira mutane, ƙarfin mutane.
Wallahi yana gida ba ya jin daɗi.
Me ya faru?
Yanzu dai sai dai nake ma zan je in sai masa magani.
Ni kuwa gobe ba su da lafiya? Bari na je. Yanzu Muhammad.